Ku zo ku gani bawan mata, ina tafiya ta ku daidai a ce na more ko dai a ce ban more ba.
Kai, bawan mata. Ya kake leƙa nan? Gidan matan aure ne kake ta leƙa?
Aminu, kai ne?
Ni ne da biyo ka tun ɗazu ina ta magana baka abin nan baka.
Ban ji ba wallahi, wata yarinya ce na gani. Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin yarinya da ta burge ni kamar wannan yarinyar ba. Wai cancaɗi, yarinyar nan ta haɗu.
Laila kenan ai.
Ka san ta kenan?
Ai barin gaya ma, da ubana da ubanta. Ai duk uwa ce ta haihe su, uba kowa da nashi.
Aminu, ka taimake ni, ina son yarinyar nan.
Kakka damu. Ai in dai ni ne, ai hankalinta kawai za a ɗauke. Ka san 'yan mata yanzu ai.
Bawan mata.
Ba ka da matsala, Aminu. Dukkan abin da ka ga ya dace ka zo man da shi, ko kuma ita ka tambaye ta dami dami take so a kawo mata.
Ba mata, ba mata.
Ai mu da mata su ji kunya, ƙara jari ya ƙare.
Kakka damu, ba mata.
Bawan mata.
Yawwa, yaya kuka da ita? Ta ce mu je din. Ka ga yarinyar nan fa an daɗe ana mata hidima. Ya kamata mu haɗu mu gana.
Ba mata. Yarinyar nan ta daɗe da mutuwa kanka. Don duk duniyar nan ba wanda take so sai kai. Yanzu haka ma duk wannan hidimar da muke mata, ai ban gaya mata mai mata ba, na ce zan mata ba zata, sai dai kawai in kai ka ta ganka.
Good. To yaushe?
To, ta ce mu je Asabar ɗin nan ko Lahadi. Sannan kuma 'yan ƙorafin da ta yi, ta ce bata ci shawarma ba, bata ci kaza ba, sannan kuma waya ta ba kati da 'yan kuɗin kashiya ka san.
Kuma shine baka faɗa min ba. Kawai abin da za a yi, ka zo mu je wajen mai gidana Alhaji Shehu Kaduna Plus. Ka san yana bani aron kuɗi. In je in ari kuɗi hannun shi, mu je kawai ka je ka saya kai mata kamar yadda aka saba. Mu je kawai.
Abin da nake so da kai, ka tsaya daga nan in je tsara ma ita. Ni in na gama tsara ma ita sai ka taho daga baya.
Haba Aminu, baka da matsala yi. Ni in dai za ta amince da ni, to komai ma zan iya yi.
Yawwa, amma kuma abu ɗaya ne za ka yi min. Ni gurina idan na je in ne karatu ne karatu, ka ce haka ne kawai. Ka jira ni, eh, ina zuwa. Hajiya Laila, Laila. Laila, ya garin?
Lafiya kalau Aminu, ashe kana nan.
Wallahi muna nan, in gaya maki ma ni yanzu nan. Wani abokina ne ya matsa man, mahaukaci ne ya matsa man sai na kai shi gidan mahaukata ya sai magani. To shi na dan biyo ta nan ma mu dan gaisa ai.
Yanzu nan wancan mahaukaci?
Mahaukaci ne mana, amma ya fara samun sauƙi. Amma bari ki ji tabbas. Abokina, ko ba haka ba ne? Kin ji ko? Ai haka ne, ai abin nan ne, ai shi sai a hankali. To amma dai yanzu abin yayi sauƙi, yanzu dai da sauƙi, amma dai a hankali. Kuma fa bugu yake. Amma ni kaɗai ne bai bugu saboda ni ma mun yi makaranta tare. Kin san makaranta a yarinta dai in aka abin nan.
So wai me ya haukata shi?
Shaye-shaye ne mana. Kin san shaye-shayen nan na zamani.
Shaye-shaye yake yi?
Shaye-shaye yake yi ƙwarai da gaske, bari ma ki ji zahiri. Ko ba haka ba ne, abokina?
Gaskiya ne, ba ƙarya yake ba.
To kin ji ko?
Bawan mata.
Allah ya bani tausayi.
Tausayi kuma? A'a, kin san wa daga tausayi ƙauna ke shiga, daga ƙauna kuma sai ki ga an ji soyayya.
Mahaukacin?
Eh, wato saboda haka abu ɗaya nake so ki man yanzu. Idan ya zo ki ce mashi kin ga sako, kin gode, kawai abin da nake so ki yi kenan.
Saƙon me?
To, ya ce in gaggaishe maki da shi, in gaishe ki, in gaishe ki. To yanzu idan ya zo kika ansa gaisuwar, kin ga shikenan kin tsira daga bugun mahaukaci ko a wani wuri in kuka haɗe.
To yanzu ka kirawo shi ɗin ya zo mu gaisa. Amma ka san menene? Idan ka kira shi sai ka tsaya a tsakiyar mu. Yanda kar haukan nasa ya tashi.
Kada ki damu, kada ki damu, shi bawa mata haukansa bai faya a tasiri kan mata ba. Bai ma mata komai, don haka idan na kira shi za ku gaisa ba matsala. Ina a ye. To, ba mata.
Duk abin da kuke faɗa ina jin ku.
Kin gani ko Lela, kin gani ko? Da ba mata. Kin gani ko? Kin gani ko? Kin gani abin da ke gaya maki ko? Lela. Lela.